Tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyaye ya gafarta musu kuma ya kai haske kabarinsu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, in al'adar mace ya ɗauke kamar lokacin azahar, za ta kama bakinta ne har buɗe baki ko kuma za ta ci gaba da cin abinci? Allah ya saka da alkhairi. Wannan asali matsala ce khilafiyya, malamai sun ba da fatawoyi guda biyu. Idan muka duba cikin littafin Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni, sharha na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 6, namba na 334, yana cewa matsala ce da malamai sun yi maganganu biyu. Wasu suka ce za ta kame, ba za ta ci gaba da cin azumi ba har sai an yi da cin abinci ba har sai an yi buɗe baki. Na biyu suka ce a'a, za ta ci gaba da cin abincinta idan al'adan ya ɗauke mata da rana. Me dalili? Kamar wanda suka ce za ta ci gaba da cin abinci ita ce fatawa ta Malikiya, ita ce ta Shafi'iyya. Dukkaninsu sun tafi akan cewa za ta ci gaba da cin abinci kuma za ta rama wannan azumin da ta ajiye dalilin ainihin larura na mata. Ba su ce ta kame baki ba saboda sun ce su a musulunci, malaman suka ce ba a san wata ibada mai suna kamun baki ba. A musulunci ɗayan biyu ne, ko kana azumi ko baka azumi. In kana azumi ne, ga ayoyin Ƙur'ani akan azumi. Idan kuma baka azumi ne, an san uzurin da ya ce a bar azumi, kamar Bakara aya ta 185, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wadanda za su ajiye saboda larura, kamar aya ta 184, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. A musulunci mun san abu biyu: akwai yin azumi, akwai ajiye azumi. To wace ibada ce sunanta kamun baki kuma? Sai suka ce su dai ba su santa ba. In ko kace za ta kamun baki dan ya ɗauke, sai a ce to ina ita wannan ibadar, me sunanta? Mun san dai azumi da rashin azumi. To da wannan Malikiya da Shafi'iyya, Allah ya ji kansu, suka ce magana mafi inganci za ta ci gaba da cin abinci, amma kuma sai ta ci abincin a ɓoye. Saboda me? Sai a bar irin al'adar mu ta son kurewa. Wata da gangan za ta ɗauko abincin ta zo tsakiyar gida ta zauna tana ci, a taɓa ta a sha bala'i. To ba a haka, sai ki ɓuya ki ci abincin, amma wannan azumin ana bin ki bashi, bayan Ramalana za ki rama shi. Wannan ita ce magana mafi inganci ta malamai, wallahu ta'ala a'ala. Na biyu, wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam. Allah ya ji kan iyaye da rahama, ya ƙara wa rayuwar mu albarka baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ko zan iya sayan Alƙur'ani mai girma na ba da sadakatun jariya, idan an karanta Allah ya kai ladan zuwa ga mahaifina da ya rasu da mahaifiyata? To ya halatta, ana iya fansan ƙur'ani. Mu almajirai ne na zaure, na tsangaya, ba mu aiki da kalmar sayan ƙur'ani. Ba mu tashi mun ji ta a bakin malama sai a ce an fanshi ƙur'ani. Saboda me? Saboda tarbiyyar da suka mana shine wai ƙur'ani kuɗi baya sayan sa. In fansa ne shine ka dan ba da abun goro an baka ƙur'ani. Mafu shine zaka ba da ɗan abun goro sadaka sai a baka ƙur'ani. Amma an kace an saya, suka ce a kuɗi bai isa sai ƙur'ani ba. Wannan wata tarbiyya ce ta girmama ƙur'ani da mutunta shi. Saboda an ce saya kai, sai ka riƙa jin to an saye shi 3,000, nawa ne kuma 3,000? Sai ka ɗauka wai value kuɗi shine value ƙur'ani. To sai aka tarbiyyantar da mu da shi ƙur'ani ya fi ƙarfin kuɗi. Duk inda ka same shi, to za ka ce kana buƙata ne, sai ka ba da ɗan abun gora sadaka sai a baka shi. Mafu tayyib. Kula ga wannan, ya halatta a yi sadaka na ƙur'ani. Malamai sun ba da fatawa ta haka, kuma in an yi a sadakatun jariya ya yi. Akwai hadithi na Ibnu Majah rahmatullahi alai, hadithi na 224, wanda ya kira hanyoyi na sadakatun jariya guda shida zuwa guda bakwai. Daga ciki akwai ƙur'ani, cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nashara Aw waladan salihan taraka, aw mushafan waratha, aw baitan libni sabil bana, aw masjidan banahu, aw naharan ajra, aw sadaqa tasaddaqa bihi fi hayatihi qabla mautihi. A waɗannan an kira sadaqatin jariya guda bakwai, daga cikinsu aw mushafan waratha. Idan ka fanshi Qur'ani sai ka ba da shi ana karantawa, to sadakatun jariya ne, sadaka mai gudana, wato ongoing charity, ko kuma a ce endowment ko uninterrupted charity, wato wata sadaka ce da ba ta yankewa. So Qur'ani yana cikin abubuwan da ake sadakatun jariya. Ittifaqi na malamai bil ijma, ya halatta ga wanda ya rasu a masa aikin alheri da ya je zuwa gare shi. Malamai sun amince da rayayye ma ana iya yi. An zo ana launching, za a gina makaranta, shikenan sai ce ga ₦50,000 na wa sadaka na bayar gudumawa, sannan akwai amini na Abdullahi Abba Zaria Alaramma, shi ma na ba da 50,000 nasa. Idan aka yi wannan yayi a musulunci, ko yana raye ko ya rasu ya halatta. So waɗanda kuma suka fi kowa haƙƙi akan ɗan adam su ne wa? Iyaye da suka tafi. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, cikin suratul Hashr aya ta nawa kenan? Aya ta 10. To kaga wannan muhallu shahid ne cewa ana iya yi, har ma addu'a ce na mutuna da wanda suka rigaye mu. Ai babu wanda ya asara kamar wanda ya manta iyayensa da suka rasu. Duk ai ƙarshen asara kenan, su barka a duniya kuma ka manta da su, kuma ayyukansu na alheri ya yanke, ba sa sallah, ba sa azumi saboda rasuwa, kai kuma baka tunawa da su. Ai wannan ita ce ƙarshen taɓewa. Allah ta'ala ya kare mu daga taɓewa.
Amin ya.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da imani da ikhlasi. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Allah ya kare malam daga sharrin makiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Duka na gode, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah malam a ja hankalin matan aure saboda fifita mu'amala da wayansu akan mazajensu ko 'ya'yansu ko ma wasu ayyuka da ya kamata su yi a gidan miji. Sai ka ga miji ya dawo yana buƙatar hankalinta, amma tana danne-dannen wayanta kuma ko a jikinta. Hakan yana haifar da ƙiyayya tsakanin ma'aurata, musamman a nan garin Abuja. To wannan ba Abuja ne ya tambaya. Ya ku Abujawa, an kawo ƙaranku, ya ku Abujawa.